Dokokin Allah, Allah ba ya shimfiɗa dokokin nan ba ne don shi ya amfane su, amma an shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. An shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku. Allah ya ce inda kun sani. Innama ta'buduna min dunillahi, iyakar abin da kuke bauta koma bayan Allah, authanan, gumaka ne kawai, ababen bauta ne koma bayan Allah. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya gaya musu? Innama ta'buduna min dunillahi awthan. Waɗannan ababa da kuka riƙe kuke ta bautansu, ababen bauta ne, gumaka ne, ba su cancanta da a bauta musu koma bayan Allah. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya ne cewa wannan ya cancanta a bauta mishi, ƙarya ne. Ba abin da ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah. Sannan ku ne kuka kirkiri kayanku. Wa takhluquna ifkan, ku ne kuka kirkiri kayanku. Ku ne kuka kirkiri kayanku. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan. Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba duk kashinsa. Sai ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, taqdimu mahaqqu ta'kid. Ku nemi arzikinku a gun Allah kawai. Ba za su iya mallaka muku. Wadda bayi da mallakar rai, bayi da mallakar mutuwa, bayi da mallakar shiriya, bayi da mallakar arzikinka, bayi da mallakar lafiyarka, bayi da mallakar numfashinka, bayi da mallakar komai a rayuwarka, to don me za ka ɗauki wani nau'i na bauta ka bashi? Jama'a mun fahimta? Innama ta'buduna min dunillahi awthanan. Yace duk waɗannan ababa da kuke bauta musu koma bayan Allah tarkace ne kawai, ababen bauta ne da ba su da ma'ana, ba su cancanta ba, gumaka ne, shiririta ne. La yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku komai ba. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. Waɗannan ababa da kuke bauta koma bayan Allah ba za su iya mallaka muku komai ba. Wato ka gane haka, ka gane haka. Shari'a a hannun Allah take, a hannun Allah take. Amin, a hannun Allah take. Arziki a hannun Allah yake. Ba wani wadda yake da mallakan waɗannan ababa. Shi yasa ka duba Alƙur'ani, wato duk inda Allah ya zo maganan kore wani abin bauta ba shi ba, sai ya ce maka baya cutarwa, baya amfana. Ka gane haka. Baya cutarwa, baya amfanarwa. Baya cutarwa, baya amfana. Fabtagu indallahi rizqa, ku nemi arzikinku a wajen Allah. Shine Ar-Razzaq, shine mai azurtawa. Wa abuduhu, ku bauta mai, washkuru lahu, ku gode mishi, ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maida ku. Zuwa gare shi za a maida ku. Shikenan fatalba, iya fa maganan kenan. Ba wadda ransa yake hannunka, ba wadda numfashinka yake hannunsa, ba wadda komai. Yanzu kai ma Nuru, aka ce maka Najeriya nan numfashi da muke sha da su lafiya ma majalisar ƙasa ne za ta yi budget. Yawwa, haka ne. Saboda haka kana zaune shugaban ƙasa sai ya mutu ya barka, kana zaune gwamna sai ya mutu ya barka, sanata sai ya mutu ya barka, saboda ka san ba shi yake kasawa ba. Kai a ce maka to kowane shekara za a dinga shekarun 'yan ƙasan za a danka ne a hannun shugabannin, wani sai ya kwashi shekara biliyan 1. Eh. Kuma har yau fa maganan da muke yin nan, har yau muna da ƙauyukan da ba su da alaƙa da wani amfanin gwamnati ta nesa ko ta kusa. Babu wani abu da za ka ɗaga a cikinsu wadda wannan abun ke alaƙa da gwamnati. In ba don Allah ba za su rayu ne? Ba za su rayu ba. Har yanzu akwai ƙauyukan da haihuwa mace in za ta yi, wata sai an ɗauke ta a jaki a fita da ita.
To in ba don Allah ba waɗannan za su rayu ne? Ba za su rayu ba. Ba za su rayu ba. To ka fahimci kawai malam, kai fa ribarka kawai ka bi Allah. Ka tsaya ka yi addininka. Ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta. Ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta. Komai a hannun Allah yake. Duk inda ka ji an ce min dunin layi, koma bayan Allah, wallahi malam ba wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah. Ba wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah. Ba wanda yake da mallakan wani abu in ba Allah ba. Shine a nan ya ce la yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku wani arziki ba. Wato ka gane haka. Za a wahalar da kai, za a daina wahalar da kai wajen kai ka wajen bokaye da sauransu. Wai a ce ga wani nan shi an kai ka wajen shi, wai shine wai za ka ci zaɓe. To ya tsaye da ɗansa mana ya ci zaɓen.
Gaskiya ne.
Bai so? Yana so. Yana so. Saboda ka idan aka karasa kima na tauhidi, karasa kima na tauhidi, to sai a mai da kai wani gabo-gabo. Haka ne? Irin masu ba da wannan lakanin ne. Mata ne suke zuwa gidansa suna karɓan lakanin mallakan miji, amma shi kuma fa akwai 'ya'yansa biyu zawarawa a gidan. Yarima. Eh, shi yana ba da lakanin da zaki mallaki mijinki, amma shi an sako mishi 'ya'yansa.
Bari kenan.
Eh, to kai yanzu ya ce zai ba wata lakanin da za ta mallaki mijinta, a yare na mata hankali. A yare na mata hankali. To haka ne. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa abuduhu washkuru la, ku bauta ma Allah kuma ku kaɗaita shi da bauta kuma yi godiya, ilaihi turja'un, gare shi ake mai da ku. To jama'a sai mu kwana an, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora.